Kamar da na abin ga na rubuta na cewa yaƙi da 'yan ta'adda yana cikin wato abin da ya kamata a sa gaba da kuma masu ɗaukar yauninsu. Bi ma'ana kenan masu taimaka musu da kuɗi na ko wani abu can na ta'addanci. Malam Abu Zaidi, na san muna amfani da kafar sada zumunta a wannan lokaci, kuma yana abin da ke faruwa nan da can. A naka fahimta, wani irin mataki ne ya kamata a ce shugabanni ba su ɗauka, surtout namu shugabanni, wajen daƙile wannan ta'addanci da ke wakana a cikin ƙasashen?
Haka ma na fi samun sarari da kyau. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan duka duka 'yan uwa masu sauraron mu a duk inda suke suna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya taimake mu. To, Malam Abu Sahabi, duk da mu za mu iya cewa ba masana tsaro ba ne, to amma dai tunda mun kasance masu bibiya al'amura na yau da kullum, za mu iya cewa shi wannan yaƙi da ta'addanci, musamman a ƙasashenmu, yaƙin sunkuru, yaƙi ne mai wahalar gaske. Yaƙi ne mai matuƙar wahalar gaske wanda kullum ina faɗa cewa bai kamata a saka farfaganda da kuma wasu maganganu a ciki ba. Kuma dole, dolen dole ƙasashen da waɗannan abin ya shafa dole sai sun zo sun haɗa kai sun yaƙi wannan matsala.
Tabbas.
Shi ne babban abin mataki na gaba na maganin wannan matsala. To amma abin haushi da takaici, yau za ka ga waɗannan ƙasashen kansu baya haɗe. Kansu baya haɗe. Za ka ga duk ƙasashen da suke fama da waɗannan ta'addanci, za ka ga akwai bambanci na siyasa, akwai bambanci na siyasar mulki da ya shiga tsakaninsu. Za ka ga wasunsu ba su jituwa, wasunsu ba su ga maciji. Ka ga wannan duka matsala ce babba wadda take ba shi lamarin ta'addancin girma da haɓaka da kuma ba wa su 'yan ta'addan dama ƙara yin wannan ta'addanci a cikin ƙasashenmu. To, ka ga wannan ɗaya daga cikin wahalar da ake fama da shi kenan. Idan muka dawo na biyu kuma shine, kowa ya san da cewa sojojinmu sojoji ne masu ƙoƙari. To amma dole soji sai da kayan aiki. Yau in ka dibi kayan da 'yan ta'adda suke amfani da su, in ka dibi kayan da sojojinmu suke amfani da su, daga nan za ka fahimci cewa lalle da lalle akwai sauran aiki a gaba, don za ka ga makaman da suke ga waɗancan miyagun sojojinmu, jami'an tsaronmu ba su da su. Ka ga wannan babban matsala ce ita ma wadda ake fama da ita a cikin wannan tafiya ta ta'addanci. Abu na gaba kuma shine, mutanen ga ba su tsaya wuri guda. Kamar yadda na ce, yaƙi ne na sunkuru mai wahala. Shi sa na ce ma duk yadda ba a samu haɗin kai ba, ba yadda ba za a samu a shawo kan matsalar. Misali zan baka, kamar a ce Mali, ai sojojin Mali sun samu sun gama da 'yan ta'adda ko kuma sun yi magance matsala. To kai a ganin ka za ka gani in an yi maganin ta Mali, ba a yi maganin ta Burkina ba, ko kuma ba a yi maganin ta Togo ko Nijar ba ko Najeriya ko Benin, kana ganin matsalar za ta ƙare ne?
Gaskiya ba ta ƙare ba. Ina?
Ba za ta ƙare, ba za ta ƙare ba. To kuma kana ganin cewa da mun yi maganin ta Nijar, an kawar da ita, ba mu da wata matsala, amma matsalar tana nan Burkina ko kuma tana maƙwabciyarmu Najeriya ko kuma tana maƙwabciyarmu Benin, kana ganin za mu ce mun tsira?
Gaskiya babu ta. Ba tsira ba.
Ba za mu tsira ba. Ba za mu tsira ba. Wannan yasa ni ce A magana wannan ta ta'addancin fa, wallahi abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne, dole ƙasashen nan, ka ga Nijar, Burkina, Mali, Benin, Nigeria, duk da za ka ga da yawansu ba a ga maciji a yanzu. To amma matsala mataki ɗaya ne na maganin wannan matsalar ta ta'addanci, dole sai sun samu haɗin kai a tsakaninsu.
Gaskiya kam.
Dole, dole. Magana ce wadda wasu in ka faɗa za a ga kamar ba abu ne mai yiwuwa ba. To kar kai tsammanin ma wai an kawo ƙarshen matsalar wai ta ta'addanci wai da ganin wai wasu ƙasashe sun keɓe sun yi maganin matsalar su kaɗai. Yo, idan kai maganin abu gidanka, Malam Sahabi, maƙwabcinka shi na fama da ita, anya maganin yayi?
Gaskiya bai ba. Ai in ga misali, zan ba example guda, Boko Haram. Ai Boko Haram ba Nijar ta taso ba, Najeriya take. Amma ga tashi yawa, kaga in tunda ta mana.
Ɗaya rana, ɗaya rana ta zo ta shahi mu.
Wallahi ɗaya rana ta shahi mu, tabbas.
Ɗaya rana ta to kaga ta zo ta shahi Chadi, ta shahi Kamaru duka, amma kaga asalinta daga Najeriya ta taso.
Tabbas Najeriya ta taso.
To amma kaga ai har yanzu ana fama.
Wallahi kam, ba kan fama ba har yanzu.
Fama ake yi. Shi yasa a irin wannan yaƙi na sunkuru, kar ka yi tsammanin wai waɗancan su yi nan, waɗancan su yi nan, za a samu nasara. Kar ma ka yi wannan
Eh, a magana gaskiya, yana da kyawu a ce shugabannin mu su haɗa kansu wajen wuri guda, duk da an samu bambancin ra'ayi na siyasa. Ya kamata wajen faɗa ta'addanci a haɗa kai.
Samu haɗin kai, yawwa, ko da a ce can waɗancan demokuraɗiyya suke yi, can waɗancan mulkin soji suke yi. To amma ai Malam Sahabi, matsala ta ta'addanci ba matsala ba ce wadda za a tawa ana siyasa da ita.
Gaskiya kam, ba a siyasa ita wallahi.
Rayukan al'umma ne fa. Bai kamata a ce rayukan al'umma ko abin da yake wasa da dukiyar al'umma an tsaya wai ai wance ne ba namu ba ne, a'a, ko waɗanga ba namu ba ne. A'a, kamata yi waɗannan ƙasashen da suke fama da ta'addanci, wallahi gaba ɗayansu in suna so su yi maganin wannan matsala, dole sai sun zo na Nijar, Mali, Burkina, Nigeria, Togo, Benin, sun zo sun haɗu. Sun haɗu na musamman, sun ba da haɗin kai, wallahi ko za su iya maganin matsala a waɗannan yankuna namu na Sahel. Amma matuƙar
In ka san akwai abin da wasu fahimta ba, kamar shi ɗan ta'adda, ɗan ta'adda bai da ƙasa. Wanda za ga na wata ƙasa zai sauka ƙasa kan hari ɓanna, yadda kowane zai shiga ɓanna. Kenan haɗin kai shi na daidai domin a magance matsala.
Yo yanzu ba gashi nan ba shi na muke fama da shi ba. Yau 'yan ta'adda za su hitowa daga Mali su zo Nijar su buga, su koma.
Wallahi. To.
Su zo na Burkina su shigo cikin Nijar su buga su koma. Na Najeriya su shigo cikin Nijar su buga su koma. Na Nijar su shiga cikin Burkina ko Mali ko ina ne su buga su tsallaka wata ƙasa. To kai, wannan abin idan babu haɗin kai, ta ya za a magance cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma cikin ruwan sanyi na salama?
Gaskiya. Allah
Ba ta yiwuwa.
Eh, kuma akwai abu guda wanda muke yawan kuka da shi, kamar masu finansan su, kamar masu ba su kuɗi ko makamai ko sauransu. Alal misali, na sa wani ɗan uwa kasan shi yana wanga a Sidiki Abba, ina journalist Sidiki Abba ya magana cewa kamar a ce entreprise irin na ƙasashen waje, idan an kama ɗan uwansu sa ba da kuɗaɗe da dama dan a sako su, yace wannan abu kamar yana nan ga wato ƙara finansan su yadda adali.
Eh, ka san shi wannan wajen finance, kamar na kasa shi gida biyu a fahimta ta. Abu na farko, akwai su daga can ƙasashen Turawa masu son haɓaka wannan ta'addancin a cikinmu. So, amma yawancin su masu yin makamai ko kuma kamfanonin masu ƙera makaman, su suke son wannan ta'addancin ya ci gaba da faruwa. Saboda miye? Saboda su ribar da suke samu na sai da makamansu da suke yi a wuraren da ake yawan rikici. Ka gane? To amma kaga wannan su ribar su ce kuma amfanin su ne. Amma ba ka tambayi kanka wata tambaya, ko ni in tambayi kaina wata tambaya, ko su waɗancan su tambayi kansu. Su waɗannan kamfanonin ko Turawan ko shugabannin ƙasashen, masu taimaka ma su waɗanga 'yan ta'addan na nan cikinmu. Me yasa ba su yi don 'yan ƙasashensu su saye ko kuma don masu yin ta'addanci a ƙasashensu ko yankunansu? Me yasa sai mu?
Wallahi, ka gani ko?
Ka gani, me yasa sai mu? Kenan sun san da cewa mu African ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu da tausayin kanmu, ba mu da tausayin junanmu. Malam Abu Sahabi, yau mutum in ya ga damar shiga ta'addanci zai tashi kai tsaye ka gan shi da bindiga ko makamai. Saboda miye? Saboda abin yana da sauƙin shiga, kuma in ka shiga za a nuna ma ga hanyar da za ka je ka sa kuɗi ka siyo makami, ko kuma ga hanyar da za ka je a je a baka. Amma su waɗannan masu yin, me yasa tun farko ma za su yi wannan tunanin?
Wallahi ba su ba. Ka san, alal misali yanzu, kamar yadda ya ce yanzu, za ka ga an ce an kama mutum wani bature haka. Za ka ga an ce kamar a ce an kama Ba'amurke ko ɗan Faransa. Za ka ga Amurka za su ɗauka kuɗaɗe ma biliyoyin kuɗi na dola sun ba wannan 'yan ta'addan dai su na wasu. Ka kenan wannan wata hanya ce ta financer 'yan ta'adda kuma.
Ta san
ka san dai mutum guda, wala kan mutum guda ba ta ɗauki 50 millions dollars ko haka a ce a sako mutum wanda igina shi.
Kuma yau rayuwar ga, Malam Abu Sabi, in kana da kuɗi ba abin da ba za ka iya saya ba. Shi yasa nake ce ma mutanenmu kullum, wagga matsala ta ta'addanci, wallahi akwai laifin Turawan nan, amma laifinmu, babban laifinmu ya fi yawa.
Gaskiya kam.
Saboda yau idan ina kishin ƙasata, ina kishin al'ummata, da komi rashin tunanina da dabbancina, ba zan je in je in karɓi kuɗi in zo in amshi bindiga don in je ina ta'addanci a cikin ƙasata, yankina, don kawai in samu wani abu na duniya. Idan akwai tunani fa, ni a ganina, ba baturen da ya rena ka ba ya zo ya ce wai ga makami ko kuɗi. A'a, kai kanka ya kamata kai tunani da kanka. Kai tunani da kanka. Shi wannan da zai baka wannan makamin, ko kuma kai da zaka karɓo wannan kuɗaɗen ka yi amfani da su don ka cutar ma 'yan uwanka. Shin ba ka yi tunanin shi ya je ya ba 'yan uwan shi? Shi ya je ya yi wannan finance a cikin ƙasar shi? Kaga bai yi ba. To sai kai da ya raina tunaninka, ya lura kai ba ka da hankali, kai na zaka, shi na zai tahowa wurin ka ya zo ya baka kuɗi ko makami, ka je ka yi ta'addanci. Kaga Abu Sahabi, a nan wane ne babban mai laifi? Kaga kai da ka karɓa, ko kai da ka karɓa, ko kuma kai da ka yadda a baka ka je ka cutar ma 'yan uwanka, wallahi kai ne babban mai laifi. Kuma ko gaban Allah, ko gaban Allah wannan ba zai zama ka uzuri wai ba ka da laifi ba.
Gaskiya ne kam.
Ba zai zama ba. To kenan dole mu ne za mu ji tsoron Allah, mu tausaya ma kanmu, mu yi kishin ƙasarmu, mu yi kishin al'ummarmu. Yau
ka san yanzu, Malam Abubakar, abin da ke kamar da cikin tuwo a ƙwarya shine, alal misali, yanzu idan ba wa gwamnati sai ya zama to kenan za a iya relation da kowa domin a cuci ƙasarmu. Alal misali, abin da ke faruwa yanzu, ba na ra'ayin wanga, to ana coûte que coûte sai na samu wata hanyar da zai hito a ce wannan an ɓata shi ko ƙasar mu an ɓata ta. Kaga yana daga cikin abin da ka cikas ma gaskiya wajen faɗa ta'addanci.
Yana daga ciki, ai shi sa na ce ma, shi na daga cikin wannan duka ɓangaren haɗin kai, rashin haɗin kai. Saboda ina ganin wanga ƙasa ta na, wancan ba nawa ba ne ko ba wani abu ba, kaga za a iya haɗa kai da ni a cuce shi ko kuma a yi wani abu wanda bai dace ba. To amma bayan wancan ta hanyar Turawan da suke samun finance na kuɗaɗe ko makamai, mu ma nan cikin mu ai akwai gudunmawar da suke samu.
Tabbas. Kamar wajen wato communication, yaɗa sauransu, wannan yana daga cikin gudunmawar da ba su maka gaskiya. Babban gudunmawa ta
Gudunmawa ta musamman. Sannan kuma in ka lura wasu abubuwa da suke yi a dazuka, suna takura ma manoma ko mazauna ƙauyuka, kaga wannan su ma wasu hanyoyi na da suke samun kuɗin shiga, da suke samun kuɗaɗe na musamman wanda za su ci gaba da ta'addanci.
Gaskiya. To, yanzu alal misali kuma a ce irin wannan wanda kake yanzu na su zo suna tilasta mutane da sauransu. Ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki wato hanyoyi da dama wanda za ta buɗe wannan wato financement.
Na wane ɓangare kenan?
Kamar a ce alal misali, suna samun financement ko wace hanya ta su yi kidnapping mutum, a ɗauki da miliyan kuɗi a ba su. Ya kamata gwamnati ta shiga, ta bi wannan hanya, ya daƙile wannan hanya, da kuma wajen su amsa zakkan nan, wato cin gari amshi ɗan kuɗaɗe haka, ka shi wannan financement nan. Ya kamata gwamnati ta...
Gaskiya wannan haka ne, saboda ta wannan, ni ina ganin ta wannan hanya na ma suke samun kuɗin shiga fiye da yadda kake tunani. Kuma yawancin ƙauyukan da suke zuwa za ka ga ƙauyuka ne da babu iko kusa, ko kuma iko bai cika zuwa ba, ko kuma ikon ma in ya je zai ɗauki lokaci kafin ya je. Wani lokacin sai in zo ne a kira su, kuma in an kira su za ka ga su kuma iko an kira su sai sun tsaya sun shirya, ba wai kawai da kiransu ba ne za su tashi, su tashi, su tashi, su ɗauki kaya su tai ba. A'a, sai sun tsaya sun shirya. Sai sun tsaya sun shirya, sun kintsa da sauransu. To amma ta wace hanya ita gwamnati za ta iya dakatar da bayar da waɗannan kuɗaɗen ga 'yan ta'adda? Kaga nan na matsalar take da kuma abin tambaya.
Ni a nawa fahimta gani nake kamar misali gwamnati na da hanyoyi, alal misali irin na sensibilisation mutane da koya musu wato alal misali dubaru na abin ga na iya samun bayanai na kiran iko, alal misali a ce akwai iko shiyoyin nan a zo a jibge su. Duk da abu ne dai mai wahala sosai, amma sai a cika abin da zai sa a rage wannan abu.
Wannan abu ne mai wahala. Ka san ni ina daga cikin yankin da wannan matsala akwai ta. Ba zan iya faɗin wasu abubuwa ba, to amma dai alal aƙalla ina da fahimta da kuma sanin wasu abubuwa game da waɗannan abubuwan da suke faruwa. Abin da nake gani shine gaskiya wasu abubuwan gwamnati ba za ta iya hana su ba ta wannan ɓangare. Me yasa nace haka? Saboda idan gwamnati yau alal misali ta je ƙauyuka tana sensibilisation mutane, a ce idan 'yan ta'adda suka zo su daina ba da kuɗi ko kuma su kira mutanen yankin, za su iya fuskantar matsalar da ma ba su taɓa fuskanta ba. Saboda su 'yan ta'addan idan suka zo ga gari sun ka ce sun aza zakka ko kuma sun aza kuɗaɗe ga bisashe, idan suka ji su 'yan garin sun kirawo iko ko kuma sun ma yi alaƙa da iko, to wallahi ina tabbatar maka za su zo su yi musu ta'addancin da kawai sai dai wanda ya gani. Ko kuma su bincika, ko kuma su bincika duk wanda ya yi alaƙa da iko ko ya kira su, za su yi mai ta'addanci, su kama shi ko su kashe shi gaban mutane. In ma mai gari na, za su iya kama mai garin nan su yanke shi gaban masu garuruwa suna ji suna gani. To kaga wannan abin yasa idan su kuma al'umma aka zo inda suke suka dibi kuma in suka kira ba za su samu saurin ɗauki da sauri ba, ko kuma in suka fahimci ba ma za su samu ɗaukin ba, kawai sai dai su alluhe su samu su biya, su samu zauna lahiya ko kuma su yi noma. Abin na ce ma yana da sarƙaƙiya, yaƙi ne na sunkuru, akwai inda ba za ka iya cewa duka sojoji sai sun tai wannan wuraren ba, saboda akwai ƙarancin sojojin, akwai ƙarancin jami'an tsaro, kuma ga ƙasashenmu da faɗi da girma, ba za ka iya cewa duk inda wannan matsalar take ba a kai jami'an tsaro. Shi yasa wasu lokutan dole ka jinjina ma jami'an tsaronmu, kuma dole wasu lokutan ka ga an kasa. To ɗan gidan wani na ya ce dambu in yayi yawa bai jin mai. Dole a bi abubuwan a hankali, mu yi ta addu'a har Allah ya sa ya kawo mana sauƙin matsalolin gaskiya.
Gaskiya. Ka san kuma akwai côté namu a ce mutane, ka san mutanenmu yanzu suna taimaka ma 'yan ta'adda ta hanyoyi da dama. Alal misali, côté na yaɗa abin da suke yi. Za ka ga ɗan ta'adda ya zo ta'addanci ya ɗauki bidiyo. To za ka ga kuma wasu daga cikinmu sun ɗauka suna yaɗa wannan abu. Kaga wannan yana daga cikin abin da yake wato ƙara wato haɓaka wato ta'addanci. Ka san shi ɗan ta'adda yana ɗaukar bidiyon nan na saboda ya yi propaganda da shi. Babu makamin ɗan ta'adda kamar propaganda. In ya zo zai, duk yadda za yi ya ɗauki bidiyo guy, duk yadda za yi ya ɗauki bidiyon nan ya yaɗa shi. Saboda me na? Ya sai mai tsoro da wani hayagagga da sauransu, Dan ya kawo bore cikin ƙasa a ce ai gwamnati ya kasa sauransu, ka gane ko? To wannan na cikin matsalar da mafi akasanci mutanen ba su fahimci da shi ba. Sai suna ɗauka suna yaɗa, kamar ganin suka yi, a'a, wannan ai ba komai ne ba, kawai sun zo su yi ƙoƙari ne ko sauransu. Halanke hanya ce wadda take mai tarin fawa ga ɗan ta'adda, ita ake kira da communication en français. To mafi akasancin mu gaskiya wannan abu na cin mu kai da dama fa, za ka ga mutum fa bai sani ba, shi ganin shi a'a ba wani abu, halanke sun ta taimaka musu ba wajen yaɗa abin su. Za ka alal misali yanzu ɗan ta'adda bai shakka cewa muna shi mutum 100 ko nawa, idan zai zo ya ɓanna guda, to zai ɗauki ɓanna guda ta yaɗa ta, ta yaɗa ta, ta kuma da ita. Halanke shi ko an yi mai ɓannar da ma ta hi wannan wanda ya yi, ka gane ko? To shi ne gaskiya babban matsalar mu wadda har yanzu ba mu maîtriser ta ba wajen wato guerre de communication. Shi na ganin cewa est-ce que wannan abu mutanen mu ya kamata su ɗauki fahimta ko su samu sensibilisation ta gane cewa fa yaɗa wani abu na ta'addanci wannan ba shi zai sa a ce wai gwamnati ta samu power ko gwamnati ta kasa ko sauransu. A'a, yana cewa ɗan ƙasa yau idan an yi ta'addancin ƙasar ka, kar ka ɗauki abin da ka yaɗa. To idan ka yaɗa shi zai ba su wannan 'yan ta'adda dama da ƙwarin gwiwa wajen wato yin ta'asa su da sauransu. To mafi akasanci shi ne abin da
Gaskiya wannan yana daga cikin abin da yake kamar ma za mu iya cewa yaɗa manufofinsu ne. Yaɗa manufofinsu ne. Kuma wasu lokutan za ka ga yawanci waɗanda ke adawa da mulki da ke kai, su ne za ka ga suna yaɗa waɗannan abubuwa. To ni abin da nake cewa shine, duk abin da mutum za ka yi, kar ka dibi son ƙasarka da al'ummarka, kar ka ɗora shi a bisa dogaron wani ko mulkin wani. Saboda shi wancan wani ɗin ko mulkin wataran zai wuce, amma ƙasa tana nan. Kenan duk abin da za ka yi, ka auna wannan abin a matsayin son ƙasarka ko kuma kishin ƙasarka. Ba shakka, yanzu ka ga 'yan ta'adda za su kai hare-hare a wurare da dama. Za ka ga 'yan ƙasa da dama sun ɗauki waɗannan abubuwan suna ta wallafawa. Wasu suna ta faɗin abubuwan da ke faruwa. To, a nan akwai abubuwa abu biyu. Ɓangare na farko, suna yin hakan ne saboda su nuna gwamnati ta kasa, ko kuma gwamnatin ai dama da ta zo ba ta iya maganin wannan matsala. Kenan su za su yi amfani da wannan daman su caccaki gwamnatin da ba su so, su ɓata ta, su ce ai ba ta iya ba, ai gashi nan al'amura suna ta lalacewa da sauransu. Kaga wannan su sun ɗauki ɓangare suna da tasu manufa. Ɓangare na biyu kuma suna yi ne a bisa ai ga halin da ƙasarmu take ciki. Kenan ya kamata gwamnati ta duba ta gani, ta ɗauki mataki ko kuma ta kawo gyara a cikin lamarin, tunda ta ce gyara ta zo. Saboda wanga zamani da muke ciki, duk yadda za ka yi ma mutane magana kan waɗannan abubuwan, wanga zamani da ya zo ciki na harkar réseaux sociaux ɗin nan, ya ba mutane da dama su faɗi abubuwan da yake damunsu. Wani ma za ka ga ba wallafa na yake yi ba, ko kuma ba bidiyo 'yan ta'adda yake ɗaukawa ba. A'a, shi na da kanshi ma zai je ya zauna ya yi bidiyo yana faɗi ga abubuwan yadda suke, ga abubuwan yadda suke.
Gaskiya kam.
To ka gane? Shi na zai faɗi da kanshi ga abubuwan yadda take, ga abubuwan yadda take. So a nan dole sai ka tsaya ka ɗauki abin, shin mutumin da ya faɗi da wace manufa yake nuhi, ko kuma da wace manufa ya faɗi abin. Kana ji? Saboda akwai wasu za ka ga matsala tana faruwa a yankinsu. Matsala tana faruwa a yankinsu, ma'aikantan yankinsu wataƙil ba su kulawa, ba su yin abin da ya dace. Sai ka ga mutum bai da wata hanya da zai isar da saƙon shi ga manya ko kuma shugabanni su ji, in ba wannan hanyar da muka zo muna magana ba.
Gaskiya kam, haka nan.
To irin wannan mutumin ya zo yana faɗa a bisa son ƙasar shi, a bisa abin yana ci masa tuwo a ƙwarya, a bisa abin yana damun shi, ya zo ya faɗa dan a zo a kai musu ɗauki ko kuma a kai musu ɗauki, kaga wannan idan ka zarge shi, ai ba kai masa adalci ba.
Gaskiya hakan nan ma, gaskiya hakan nan.
Saboda ta yiwu can waɗanda ya kamata a ce sun magance masa wannan matsala tashi, ko kuma sun yi ƙoƙarin, waɗanda ya kamata a ce sun share masa hawaye ba su yi ba. Wani ma in ka zo ka faɗa, ƙarshen ta ma za a kama ka a rufe ko kuma a yi ma wani barazana. To amma sai ka ga wasu, yanzu ina ganin wasu da dama, wasu 'yan ƙauyuka da suke fama da wasu matsaloli, musamman waɗanda suke wajen Nijar. Za ka ga sun fito suna ta faɗin ga abubuwan da suke fama da su a yankunansu da matsalolinsu, don Allah gwamnati ta taimake su. Kaga nan idan mutum bai sa zagi ba, idan mutum bai sa cin mutunci ba, idan mutum bai faɗi wasu abubuwa na sirrin ƙasa ba, ko kuma wanda zai nuna abin ƙasa ba, idan ka faɗi ra'ayinka a bisa mutuntawa da darajantawa da kira mai ma'ana, kaga nan kawai kai mutum ne wanda ya kamata a je da kai, kuma haka ake so. Kuma shi ne amfanin dama waɗanga kafofin, ka fito ka faɗi abin da yake ra'ayinka ne a bisa mutuntawa wanda za a iya kawo ma ɗauki. Sannan kuma wancan ɓangare masu
Haƙƙin gwamnati ne ma saurari mutane abin da suke faɗi, ya samu gaskiyarsa kuma a ɗauki mataki nan take. Domin abin ɗan ƙasa.
Eh mana, kaga a yau, kaga a yau so nawa za ka ga mutum wani shahararren influencer ya fito ya yi wata magana a réseaux sociaux, ko kuma 'yan yanki sun fito sun koka game da wata matsala. Sai ka ga gwamnatin ta je ta koke su, ta je ta bincika, ko kuma ta je ta share musu hawaye. Idan ba su fito sun yi magana ba, anya za a sani?
Ba za a sani ba.
Ba za a sani ba. To kaga wanga baki shi ma wani hanya ce na isar da saƙonka na inci. Sannan waɗanga kafofi su ma wata baiwa ta da Allah ya kawo mana ta isar da saƙo na addini, na siyasa, na ko mene ne. Amma dai abin da ake so a sa adalci, ka ji tsoron Allah, kuma ka san da cewa duk abin da za ka yi, ka yi don Allah kuma ka yi don al'ummarka. Wannan shi ne. To amma wance ne ya masu ɗauka ɓangaranci, ni ina ɗauka shi a matsayin siyasa.
Gaskiya kam.
Eh, a matsayin siyasa da kuma adawa. Ka san kowane mulki da irin kalar adawar da yake fuskanta da kuma irin adawar da yake samu. Shi yasa hatta za ka ga mutum ne gashi ɗan ƙasa, amma saboda shi mulkin ne abbai so da masu mulki.
Wallahi, abin da ke faruwa ke nan.
Yanzu kaga akwai masu wallafa labarin da aka kai nan Yamai nan shekaran jiya, suna ta wallafawa da sunan ai sun ji daɗi. Kaga wannan, ni wannan da na kalle shi ma sai in ga kawai mutum mahaukaci ne.
Gaskiya kam, ba ƙaramin tashin hankali na ba ma.
Idan ka ga mutum wai an kai hari, an kashe sojoji, ko kuma an kai hari a ƙasarka, wai ka fito ka ji daɗi ko kuma ka nuna farin ciki saboda miye? Saboda hujjarka ba ka son masu mulki. Wannan ba ƙasa ba ce gabansa. Wannan kawai ka cire shi daga cikin layin masu son ƙasa. Kawai wannan shi ya ɗauki ɓangare.
Tabbat.
Saboda yau
gaskiya muke fama da shi ke ga. Mafi asalin muke fama da shi. Shi yasa ga a koda yaushe ake samun cikas da dama wajen wato faɗa ta'addanci.
Eh mana.
Ko ɓangaranci mana yawa.
Eh mana. Saboda gaskiya wannan masu ɗaukar ɓangarancin gaskiya su da baƙar adawa da siyasa gaskiya su suna da matsala sosai. Irin wannan za ka ga su kishin ƙasarsu ba wai sun kawai ƙasar bace suke kishi, a'a, sun aza kishin ƙasarsu ne a bisa wani ko kuma soyayyar wani ko kuma soyayyar mulki. Kaga idan ka ɗora, shi yasa nace cewa kullum kishin ƙasarka kawai kar ka maida shi dogaro ga wani. Ka ce ai wane ne nake so.
Wala ba kishin ƙasa ne, Kan cewa wani gwamnati da sama wata ran zai wucewa ba shi ne ba. Ka kenan idan babu shi, wa za ki?
Ka gani, ta yi gwamnati da za ka zo ka yi adawa da ita, ko kuma ya kasance ba ka son ta. Yanzu misali ɗaya zan baka. Lokacin tarayya akwai mutanen da da dama da na sani waɗanda ko da hari aka kai Nijar ka fito ka faɗa, mutanen nan za su fito su ce maka ai kai ba ɗan kishin ƙasa ba ne. Ai kai ai ƙarya ne, ai kai maƙiyin ƙasa ne, ai kai kana goyon bayan terrorist. Ka gane? To amma yau da aka yi juyin mulkin tarayya ta wuce, sai na ga kuma cikinsu wasu yau su ne kan gaba wajen idan aka kai hari a Nijar, su ne kan gaba wajen faɗi, ko kuma su ne ke fara faɗa kafin ma gwamnati ta faɗi.
Eh, ko in ka kuma akwai kuma wannan lokacin kuma tarayya ta akwai wasu kuma wanda a yanzu su ma suna nan wannan abu. Ka matsalar mu abin da ke faruwa.
Eh, ni na san komai tunda da yawa na san su. Akwai lokacin wasu ko da wani rubutu na a kai, take zan ga kira. Take zan ga kira ta bayan fage, an kira ni, kaji kaji, me yasa ne kaza, me yasa ne kaza, kaji kaza. To amma yanzu bayan wanga juyin mulkin sai na ga ashe su ne ma kan gaba wajen wallafa wasu abubuwan. Saboda miye? Saboda an samu canjin gwamnati da ba su so. To kaga a nan me na fahimta, me za ka fahimta? Su kansu ne suka sani me su ce suke karewa a bisa mulkin da suke so, suke kishin ƙasa. Kenan a lokacin mulkin su ba su so a faɗi wani abu wanda zai nuna kasa gwamnatin su, ko kuma wanda zai nuna mulkin su ya kasa, ba su so kwata-kwata. To yanzu kuma da aka samu juyin mulki nasu ya wuce, ba su son wanga kuma wanda ya zo, sai aka samu yanzu kuma su ne a gaba wajen faɗin abin da suke adawa da shi baya. Kai da wani abin wanda vraiment sai a hankali quoi.
Wallahi mutum ka gane ko, in ban manta ba, wancan lokacin akwai wasu wanda a yanzu suke cewa su ƴan son ƙasa ne. Wallahi sun yi su ma irin wannan ɓannar farkon. Idan mun fito muna ce musu wannan ba shi ne son ƙasa ba, ko sai sa zagi mutane wurin da bayyana. To ga kuma abin ya hawa gefe. Nace musu, alal misali, idan ka san ƙasar ka, ita ƙasar ƙasar ka ce. Ya ma ce ka zan bar wani abu saboda ƙasar ka, alal misali. Soyayya ka da wani, wannan kuma soyayya ce wadda à tout moment za a canza shi.
Amma tsakaninka ne da shi. Eh, tsakaninka ne da shi.
Wala alal misali, ka ɗauki irin matsalar su irin su Tamuwa da sauransu, wanda a lokacin nan suka ta accusant Sozamu sun yi kaza kaza. Ka gani, da yake abun na wanda yake sai a hankali, da baya kuma in sun kuma san cewa ai Sozamu ba 'yan son ƙasa ne. Kaga kenan mu matsalar mu a Nijar shine idan ban son gwamnati, shi kenan ita wannan gwamnati ba ta iya komi ba, ba ta komi. Zan yi iya
komi. Wannan baƙar adawa kenan.
Kuma idan ina son shi, kuma shi ne na ƙwarai kuma babu kamar sa.
Eh, idan ina son shi, duk abin da yayi to nawa ne, bai laihi. Kaga wannan wanga aƙidu biyu, matuƙar ba mu cire su cikin kawunan mu ba a lamarin tafiyar da ƙasa, wallahi akwai wahala.
Gaskiya akwai wahala sosai.
Akwai wahala. Kuma akwai ƙura. Saboda har yanzu ana tahiya ne ba tare da mutane sun fahimci ma miye kishin ƙasar ba.
Har yanzu gaskiya
ba su fahimci. Ana tahiya ne, mutane suna haɗa kishin wani da kishin ƙasa, kishin wata gwamnati da kishin ƙasa.
Da ƙasa.
Eh, ka gani? To ka gani, babban matsala ce wannan. Eh, babban matsala ce. Sai dai muna roƙon Allah ya gyara mana kuma Allah ya shiryar da mu baki ɗaya.
Amin, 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 summa amin, insha Allah. Lalle ba, kamar da muka ce, gaskiya faɗa ta'addanci abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Abu ne wanda ya shafi ɗan ƙasa kowane cikin su. Gungu ne sosai. Kowane iri. Voilà. Kuma ɓangaranci babu shi wannan. Alal misali yanzu kamar yadda ka ce ne, faɗin su muna can faɗin sunkuru ne. Ce qu'on appelle en français une guerre asymétrique. Abu ne wanda ke so haɗin kan 'yan ƙasa. A tashi tsaye a kama wannan bayin Allah masu dare da rana suna yaƙi 'yan ta'adda.
Kama musu, kuma wato shi ma gwamnati ya tashi ya iya nashi ƙoƙari ya ba sojanga makamai, iya makamai domin su kare ƙasa. Saboda mi? Gaskiya, magana ta gaskiya, Nijar muna sojawa masu kishin al'umma kuma masu wato zuciya wajen wato tunkarar ta'addanci. Magana gaskiya, kowa san wannan abu, abu ne wanda ya kamata kowa ya faɗi. Amma
sosai, ba gani gaskiya, gaskiya ni na jinjina ma sojojinmu yanzu wannan harin da aka kai Yamai, gaskiya ka dibi irin martanin da suka maida. Ai za ka ga gaskiya abin masha Allah, vraiment maza suna ƙoƙari.
En tout cas, gaskiya abu Wallahi,
suna ƙoƙari. parce que kuma da nan, a nan nake kira, a nan nake wani kira ga gwamnati game da alaƙoƙinmu da manyan ƙasashe. Alaƙanmu da manyan ƙasashe, duk da ita gwamnati ita ta fi sanin abin da ya fi dacewa da ita a lokacin da take. To amma dai mu 'yan ƙasa bakinmu ba da shawara a bisa ra'ayinmu da fahimtarmu.
Tabbas.
Kaga lokacin da aka yi harin nan, shugaban ƙasa ya hito ya jinjina ma sojojinmu da kuma sojojin Rasha da suka taimaka wurin daƙile wannan lamarin.
Tabbas.
To kenan kaga mu abin da muke kira da gwamnati shine alaƙarmu da wannan manyan ƙasashen don Allah ta zama shine alaƙa ce wadda muke amfana sosai da sosai.
Tabbas. Shine
alaƙa ce wadda ake gani a ƙas. Malam Abu Sahabi, yau duk da dai shi hari na ta'addanci, mun san ba zai wuce kowace ƙasa ba, musamman ko ina.
Ko ina, tabbata.
Ko ina a duniya, har manyan ƙasashe irin waɗannan hare-haren ba su
Irin su Amerika ma, Ai kuma ta
wuce su ba. Irin su Amerika ma ba su wuce su ba. To amma dai duk kiran da muke waɗannan ƙasashen namu, alaƙar mu da su, su Rashan, su kowace ce, ya kasance suna taimaka mana da na'urori na zamani wanda su suna da na'urorin da za su iya hango matsala kafin ma ta faru. Wasu za ka ga idan matsala, yanzu misali, za ka ga idan matsala ta faru ɗaya, to za ka gani in ba a yi hankali ba su sun magance ɗarinta kafin ta faru.
Ɗarinta.
Ban san ko ka fahimci abin da nake nufi.
Na fahimta.
Za ka ga idan ka ga sun magance, idan ka ga an kai ɗaya, hari ɗaya ko kuma an musu ɓanna ɗaya, to wataƙil su ta bayan fage sun magance 100, saboda kayan aiki da suke da su da kuma ilimin abin da suke da shi.
Tabbas.
To amma ka ga mu ƙasashenmu, mu ne abin alhaki. Saboda mu ne ba mu da ire-iren waɗannan kayayyakin, mu ne ba mu da ire-iren waɗannan na'urorin wanda dole kawai mu sai dai kariyar Allah kawai. Amma ba wai dogaro da kayan da muke da su ba ko wani abu. To kenan alaƙar mu da wannan ƙasashen ta kasance alaƙa ce wadda mu ma za mu iya cin riba waɗannan na'urorin ko kuma samun su ko kuma samun irin waɗannan bayanan ma kafin abin ya faru. Ko ba gaskiya ba? Saboda ya kamata gaskiya shi wannan harin da aka kai, duk da ya riga ya faru, amma ya kamata kafin ma faru a iya gano wasu abubuwan ko bayanai.
Bayanan sirri.
Tun da ganin abin nan da ya faru, kai ka san ba wai shirin ɗaya rana na ba ko kwana ɗaya.
Shiri ne, dogon shiri ne, dogon shiri.
Shiri ne, dogon shiri. To amma dai da godiyar Allah za ka ga da taimakon Allah, ka ga dai abin cikin ƙanƙanin lokaci an ka shawo kan shi. Sojojin masu albarka sun ka shawo kan abin, kuma abin ya biyo wuce kan ba ba. Wannan shi ne. Allah Ubangiji dai muke roƙo ya taimake mu.
Amin, amin, summa amin, amin, summa amin. Shi ne muke fata. Nan za mu kai ƙarshen wannan tattaunawa da Malam Hamza insha Allah. Kuma kira na ƙarshe shi ne ya kamata 'yan ƙasa su kama ma sojawanmu, mu ci gaba da addu'a, kuma shi ma gwamnati wanda ya zama to haƙƙi na a gare sa, wajibi dole kuma daga ya kare haƙƙin 'yan ƙasa da dukiyarsu da rayukansu, wanda ya zama to wajibi a gare sa insha Allah. In ma mun yaba, in ba mu yaba ba, dan duka kayan Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi ranar tashin, ranar kiyama insha Allah. Kuma na biyu shi Neman matasa aiki, babban matsala guda ce wannan chômage. Ya kamata a yi ƙoƙari a gama da shi saboda a daƙile duk wani hanya ta recruter ko ta ɗauka mutane shiga cikin wannan ta'addanci sauran, saboda akwai gaskiya hanyoyi da dama wanda irin wannan mutane ke iya ɗaukar matasa cikin wannan mummunan aƙida, shine rashin aiki da kuma son zuciya. Na gaskiya mafi akasarin 'yan Afirka akwai son zuciya da kuma wato rashin aiki da ke fama mutane yanzu. Za a ɗauke shi a sa shi cikin wannan mummunan aiki insha Allah. Kenan ya zamanto haƙƙi da gwamnati ya ɗauki matakai wanda sun ga dace na ba 'yan ƙasa aiki da kuma wato kare dukiyoyinsu da rayukansu insha Allah. Wannan to wajibi ne a gare sa. Idan ma a ce ma mu mun yaba ko ba yaba ba, akwai wanda zai ba shi makin, in ma makin ya kai ko bai kai ba, zai ba shi makin insha Allah. Da nan za mu ƙayyade insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, na gode sosai, Allah sa jama'a.
Ok, ok, insha Allah.